Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 59. Momi kamar ba za ta rayu ba, sai a satin nan ta fara samun sauƙi. Ta rame sosai, ta yi baƙi, ga wasu ƙuraje manya duk sun fito mata a jikinta. Yau ta tashi da jikin nata da ƙwari, babu laifi. Tun safe ta shirya za su fita ita da Binta, duk da har yanzu ba wai lafiyar ta ishe ta ba ne. Ba wai lafiyar ta ishe ta ba ne, amma tsabar masifa za ta fita. Tana ciwon ne, amma hankalinta gaba ɗaya yana kan Daɗi da Mustapha akan mummunan ƙudurinta a kansu. Yanzu fitar da za ta yi ma, za ta je ta yi biza ne na zuwan ta London neman Mustapha. Tana ta jiran Binta za ta raka ta, amma shiru shiru bata zo ba. Gashi tana ta kiran wayarta ba ta shiga, ganin har ƙarfe 12 ta wuce. Ta ɗauki makullin motarta ta yi wa mai jinyar ta sallama ta fice don zuwa gidan Binta. Mustapha suna zuwa gidan Gwaggo ba su wani jima ba. Maryam ta kwaso kayanta ta yi musu sallama. Mustapha ya shiga ya yi wa Gwaggo sallama shi ma. Har gidan Umman Salima ma ya shiga ya mata Allah ya sanya alkhairi, sannan suka tafi. A titin Commissioner Road Momi ta zo za ta karya kwana, su kuma su Mustapha suna ɗaya hannun an tsaida su. Kamar an ce Momi ta juya, tana juyawa ta yi katarin ganin Mustapha, kasancewar glass ɗin motar tasu a zuge yake. Cikin tsananin kaɗuwa Momi ta bi su da kallon, ƙirjinta na mahaukacin bugu, gaba ɗaya ma ta manta tuƙi take a tsakiyar babban titi. Gani take tamkar mafarki take, za ta farka ba Mustapha ba ne ta gani. Mutumin da take neman sa ruwa a jallo. Hon ɗin da ake ta danna mata ya dawo da ita cikin natsuwarta. Tuƙi ta ci gaba da yi slowly tana wagen su Mustapha ɗin. Ganin an ba su hannu sun yi gaba ya sa ta juya motar ta da sauri a ƙoƙarin tana zagayowa ta bi bayan su. Wata babban mota ce ta danno kai tun da titin yana tafiya ne a hannu ɗaya. Motar bai san da motar Momi ba, tun da ya san ya turn ake yi. U-turn ake idan mutum zai zagayo. A guje ya tako, hakan ya sa shi yin ciki da motar Momi ta yi tsalle ta jirkice a tsakiyar titi. Mai mota bai tsaya ba, ya yi gaba abinsa da mugun gudu. Tsayawa mutane suka fara yi na cikin mota suka fara fitowa da tsirarin masu tafiya a kafa. Aka fara ƙoƙarin ceto ran Momi, sai da aka ɗaga motar sannan aka samu aka zaro ta. Cikin mawuyacin hali, jini na zuba a jikinta. Wani bawan Allah ne ya yi shahada ya ce a sa ta motarsa, aka nufi asibitin Nasarawa da ita. Sai da suka biya ta supermarket suka yi wa su Ami tsaraba, sannan suka koma gidan Daɗi. Ana yin sallah azahar Mustapha ce su tafi. Maryam bata so ba, ta yi wa anti sallama suka tafi. Daɗi kuwa sai da ya raka su har airport. Suhailat bata samu bacci ba a daren jiya, sai da garin Allah ya waye baccin ya yi gaba da ita. Har su Maryam suka tafi bata tashi ba. Anti tana ta buga mata ƙofa tun safe ko don ta tashi ta karya, amma ta ki tashi sai bayan tafiyar su Mustapha ba jimawa ta tashi. Anti tana ɗaki tana waya da abban su Aliya. Suhaila ta shiga ta same ta, zama ta yi ta jira anti ta gama wayar. Anti ta dube ta, fuskar ta babu walwala sam, ta ce, "Sai yanzu kika ga damar tashi?" Suhaila ta ce, "Ban yi bacci ba ne jiya, sai da safe na samu ya ɗauke ni." Anti ta ce, "Me ya hana ki bacci?" Suhaila ta shiru. Anti ta taɓa baki ta ce, "Ki je ki ta sa damuwa a ranki tun kina ‘yar ƙaramar ki, ki jawo kanki wani ciwon." Suhaila tana hawaye ta ce, "Anti, wallahi ina son yayi sosai kuma kun sani, amma shi na ga yanzu ya daina sona, baya ta ni. Ko mene masa, ko mene ma yi baya yi." Anti ta ce, "Amma tun kwanaki da kika damu don kika ƙi ci kika ƙi sha, na ce miki ki bar wata maganar yaya sai Allah ya sauke ki lafiya ko?" Suhaila ta ce, "Anti, wallahi ba zan iya ba, ni kaɗai na san yadda nake ji a raina. Don Allah ki roƙe shi ya dawo mu ci gaba da rayuwarmu kamar da." Ta ƙara shi zance tana fashewa da kuka. Anti ta yi shiru cikin jin tausayinta.
Tana ji a ranta da za ta iya da ta sa Mustapha ya aure ta, amma ta san idan ta yi haka ta yi rashin adalci, don Suhailat sam bata dace da kamilin namiji ba irin Mustapha.
Sai dai idan shi ya furta yana son ta da kansa. Anti ta dube ta da kyau ta ce, "Suhailat, Muhammadu ɗin da kika sani yanzu ba na da bane. Yanzu rayuwarsa ta canza, zai wuya ya iya aurenki, musamman idan ya san abin da kika aikata." Suhaila ta ɗago da sauri tana kallon anti ta ce, "Anti, ban gane rayuwarsa ta sauya ba, kuma ya dama bai san ina da ciki ba. To me yasa yake mini haka? Ko akan abin da momi ta masa ne?" Anti ta ce, "Ko ɗaya, ba akan abin da momi Atika ta masa ba ne. Mustapha yanzu yana rayuwa ne cikin natsuwar da kwanciyar hankalin da ya rasa a da. Mustapha ya yi gamo da mahaifiyarsa kuma da ita yake rayuwa a Jos. Sannan kuma a halin yanzu yana da mata, wato Maryam." Don haka miƙewa tsaye Suhaila ta, zuciyarta na wani irin bugu, ilahirin jikinta ya ɗauki rawa kamar an jona mata shocking. So take yi ta yi magana amma ta kasa, wata ƙara ta ƙwala tare da zubewa ƙasa a sume. Anti da ke kallonta ta yi kanta cikin tashin hankali tana kiran sunanta tare da jijjiga ta. Fahimta da ta yi suma ta yi ya sa ta tashi ta ɗauko ruwa mai sanyi a cikin firij ta shiga shafa mata a fuska zuwa wuyanta. Suhaila ta ja wani dogon numfashi tare da buɗe idonta da suka matuƙar yi mata nauyi. A hankali ta sauke su akan anti. Anti cike da tsananin tausayawa ta ce, "Sannu Suhailat." Suhailat ta fashe da wani irin kuka, hawaye masu ɗumi suna kwaranyo mata. Cikin kukan ta ce, "Anti, don Allah da gaske kike yayi aure da waccan yarinyar?" Anti ta ce, "Eh, Suhaila, idan zan baki shawara ki ɗauka ki cire Muhammad daga ranki tun wuri, don yanzu ba take yake ba." Suhaila ta yunkura ta tashi zaune, numfashinta na fita da ƙyar ta ce, "Anti, ba zan iya ba, wallahi ba zan iya jurar rashin sa ba a rayuwata. Komai zai faru sai dai ya faru, amma wallahi sai na aure shi. Ai da yana so na sai dai in shiga tsakanin mu akai. A yau ba a gobe ba sai na bi shi har Jos ɗin." Anti da ta saki baki tana kallon ta ta ce, "Tun farko Suhaila ke kika cushi kanki, da a ce baki ɓata rayuwarki da yawon banza ba, da na san tabbas Mustapha ke zai aura." Suhaila bata bi ta kan maganganun anti ba, ta ci gaba da maganganunta na hauka cikin ihu kamar zautacciya. Anti ta tashi za ta tashi ta za ta fita, ganin abin nata har da iskanci. Kafin ta kai ga fita Faruk ya shigo a gigice yana faɗa, "Anti, anti." A ɗan ruɗe anti ta ce, "Lafiya Faruk kake min wannan kiran, ko wani abu ne ya samu Sadiq?" Faruk cikin tashin hankali ya ce, "Yanzu wani friend ɗina likita a Nasarawa Hospital ya kira ni, wai an kawo momi sun yi accident kuma tana cikin mummunan hali." Anti ta ce, "Subhanallahi, dama anti Atikan tana ƙasan nan ne?" Ya ce, "Ban sani ba anti, dan ni ma tun da ta bar gidan nan rabona da ita." Anti ta dafa kanta tana kiran inna lillahi. Suhailat ma shiru ta yi tana sauraron Faruk. Anti ta dube ta, ta dube shi ta ce, "Ka je asibitin yanzu da sauri, ni zan zauna gurin Sadiq kafin yaya ya dawo, sai mu taho asibitin mu ma. Ka kira su Haidar ka sanar musu." Ya amsa da to sannan ya fice. Anti ta bi bayan shi zuwa fat ɗin daɗi domin kula da Sadiq, zuciyarta cike da jimanta accident ɗin momi. Suka bar Suhaila nan zaune, zuciyarta na mata wani irin zafi da ƙuna yanda take ji a ranta a yanzu idan ta arba da Maryam za ta iya kashe ta. Ko kaɗan labarin accident ɗin momi bai wani ɗaga mata hankali ba, ita damuwarta kawai akan Mustapha ne. Anti tana zaune a falo, daɗi cikin damuwa dadan ya dawo. Miƙewa anti ta yi, fuskar tana nuna masa tsantsar damuwa. Ta ce, "Yaya, ka ji wai anti Atika ta yi accident?" Dadi cikin rashin damuwa ce, "When?" Anti ta ce, "Yanzu Faruk ke faɗa mini, ya ma tafi asibitin." Dadi ya ce, "Allah ya sauƙi, ya kiyaye gaba." Yana ƙoƙarin haihuwa sama anti ta tsaye da shi da faɗin, "Haba yaya, ya na ga kana ƙoƙarin shigewa, kamata ya ai ka tafi asibitin kai ma, amma na ga ko damuwarka baka nuna ba." Dadi ya ce, "Damuwar me kuma zan nuna akan macen da ta zama silar sanya ni cikin tashin hankali, macen da babu alkhairi kwata-kwata a tattare da ita sai sharri, macen da haba haba yaya, abin da ya faru ya riga fa ya wuce. Komai ta yi don kanta, ai ko 'ya'yanta da suka guje ta ya ishe ta ishara, sai kuma ko don darajar 'ya'yan kai kuma ko don darajar 'ya'yan da ke tsakaninku ka je ka duba ta. Dan Faruk baka ga yadda hankalin shi ya tashi ba, kuma ka san da ya fi kowa jin takaicin abin da ta aikata, ya fi kowa yin burus da ita, amma da yake uwa uwa ce,
Yana jin ta yi hatsarin hankalin shi ya tashi, baka ga ba a gigice ya zo ya faɗa min. Daddy ya sauke nauyin numfashi shi, shikenan, bari na je direba ya kai ni. An ta ce ko kaifa Allah ya kiyaye, sai mun yi waya na ji jikin nata. Ni ma in na gama abin da nake yi zan zo asibitin. Momi, Daddy ya amsa mata tare da ficewa daga ɗakin. Anti kuma ta shiga kicin ta fara kiciniyar dafa abinci. Mun sauka lafiya a garin Jos. Part ɗinmu muka wuce direct muka ajiye kayanmu.
Kwanciya ne akan gadon ɗakinsa ina maida numfashi. Ya dube ni ya ce, taso mu je part ɗin Ammi. Na daure na tashi, ba don na so ba, saboda na ji daɗin kwanciyar. Ya kama hannuna muka fita. Muna tafiya na ce masa, kuma yaya ba mu biya ta Kaduna ba? Ya ce, to ba ga anti tana Kano ba? Na ce haka ne fa. Ammi ta tarbe mu cikin tsananin murna da farin ciki. Muna murna ganin ta don mun yi kewarta ba kaɗan ba. Abinci kala-kala te mana na tarban mu. Bayan mun gama cin abincin yaya ya fita, ni kuma na zauna muna shan hira da su Ammi da Anti Zuhra. Sai dare na koma part ɗinmu. Bayan sati ɗaya duk wata alama da za ta nuna Maryam tana da shiga ciki ta bayyana, amma ita da Mustapha ba su gane ba, kasancewar ba su san ta kan abin ba. Ba ta da aiki yanzu sai kwanciya, don ko a zaune take sai ta dinga jinjiri daga kwanciyar dare da ta rana. Rigima da shagwaba kuwa har da na sayarwa, don yanzu har Ammi yi mata take. Mustapha sun koma Kano shi da Ammi sun dubo jikinta, sun dubo jikin Momi wadda ke kwance rai hannun Allah, bata ma san inda kanta yake ba. Ta samu karaya a hannu da ƙafa duka na dama, sai kuma buguwa da ta yi a kai da ƙananan ciwuka, abin dai babu kyan gani. Jikin Sadiq ya fara sauƙi tun da yanzu har yana gane inda kansa yake, amma dai duk da haka sai dai a kwantar a tayar. Suhaila sosai ta tada hankalinta a cikin satin nan, ba ta da aiki sai kuka, ko abinci ba ta iya ci, sai anti ta tilasta mata take ɗan watsawa kaɗan. Ta yi baƙi, ta rame, duk ta fice daga hayyacinta kamar ba ita ce wannan yarinyar, wannan uwar gayun ba. To ga ciki gashi ta sa wa kanta damuwa abin da ba za ta samu ba. Hakan ya haifar mata da zazzaɓi mai zafi da ciwon kai.
Anti ta yi lallamin ta yi faɗan, amma duk a banza. Ƙarshe ta zuba mata ido ta ce ta ce ta kashe kanta, ita ba za ta iya ba tunda ita ba ta da tawakkali.
Misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna na dare ina kwance a kan gadon yaya ina cin dabino, shi kuma yana ƙasa yana operating system. Isa ta dabinon yayi, na tashi na ajiye shi akan bedside. Sakowa na yi na zauna a kusa da yaya ina kallon fuskar shi. A hankali ya ɗago ya zuba mata narkakkun idanun shi. Na matsa jikinsa sosai na kwantar da kaina a kafaɗarsa. Ya shafi fuskata ya ce, har kin gama cin dabinon? Na ce eh, ya ishe ni. Wuyanta ya taɓa ya ce, jikinki da zafi fa, Jewel. Na limshe ido ban ce komai ba, sai ƙara manne masa jiki da na yi. A hankali na ce, yaya, zan ci kaza gasasshiya. Ya ce, kaza kuma a daren nan? Na ɗan turo baki na ce mm. Ya shafa ɗamammen cikinta ya ce, baby, kin koyi ci da yawa yanzu, duk abubuwan nan da kika ci baki ƙoshi ba? Cikin shagwaɓa na ce, ni dai don Allah yaya ka siyo mini. Ya ce, ki bari gobe idan Allah ya kai mu, yanzu kin ga aiki nake kuma dare yayi. Na ce a'a, ni dai yaya ina son ci sosai, idan ban ci ba ba zan iya bacci ba. Ya sauke numfashi ce, shikenan, ɗauko hijabin ki mu je. Na tashi da murnata na saka hijabi muka tafi. Da ƙyar muka samu gurin sai da kazar, tunda har yau shi ma ba gama sanin garin yayi ba. Guda uku ya siyo min, ya ce in ci in ta ci. Tun a mota na fara ci, don ina ganin kazar yawu na yi wani irin tsinkewa. Bai fi rabin ɗaya ba na ci na ji na ƙoshi. Adana abata na yi, na ce da safe zan ci. Ina gama ci na sha ruwa na kwanta bacci a jikin yaya. Cikin dare ciki na ya ce bai san zance ba, ya dinga murɗa mini tun ina jin abin kaɗan kaɗan har ya farkar da ni daga bacci.
Juyi na shiga yi akan gado ina addu'a. Wani irin amai na ji yana taso min, da gudu na tashi ne toilet, hakan ya farkar da yaya. Amai na shiga kelayawa sai da na amayar da kazan nan tas. Yaya na zuba mani sannu.
Ya taimaka min na wanke bakina da fuskata, ya dawo da ni ɗaki. Shi kuma ya gyara toilet ɗin da na yi aman. Na ji daɗin murɗawa cikin har na samu bacci ya kuma ɗauke ni. Sai dai me, kafin asuba na tashi aman ya kai sau huɗu. Sai da na amayar da duk wani abu da na ci kafin na kwanta. Duk jikina ya yi laushi, ga wata kasala game da jiri da suka lulluɓe ni. Mustapha hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, tausayinta gaba ɗaya ya gama cika shi. Gashi sai kuka take masa, sannu kawai yake zuba mata kamar shi ma zai mata kukan. Yana jin tamkar ya dawo da ciwon jikinsa. Ruwa ya samu ya tofa mata addu'a ya ba ta sha. Allah ya taimaka aman ya tsaya, ta samu bacci ya ɗauke ta da asuba. Kafin ƙarfe 8 sun gama shirin su na zuwa asibiti. Asibitin su Dr. Husna zai kai ta, ya ma kira ta, ta ce ya zo asibitin ya same ta. Yau ban yi musu zuwa asibitin ba, dan ni kaɗai na san me nake ji a jikina. Yau ko aikin gida ban iya yi ba, shi ya yi komai, ya saka min hijabi na, ya kama hannuna muka tafi. Faɗan Ami muka nufa, tana kicin suna aikin. Zama na yi akan kujera don ba zan iya jure tsayuwa ba. Ami ta fito jin sallamar su, kallo ɗaya ta yi wa Maryam ta san ba lafiya ba. Mustapha ya gaishe ta, ni ma na zamo daga kan kujerar na gaishe ta. Ammi ta amsa man ta ƙara da faɗin, "Ɗiyata, lafiya kike kuwa?" Mustapha ne ya bata amsa da faɗin, bata jin daɗi ne. Yanzu ma asibiti za mu na shigo na faɗa maki. Ami cikin tausaya ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Wane asibitin za ku kuma?" Ya ce, "Asibitin su Dr. Husna. Dan na ma kira ta, ta ce in same ta a ƙarfe 8." Ami ta ce, "Ka san asibitin ne?" Ya ce, "A'a, direban ku ne zai kai mu. Ai shi ya sani ko?" Ami ta ce, "Eh, ya sani sosai ma." Mustapha ya duba tsadaddan agogon hannunsa ya ce, "Za mu wuce, 8 ɗin ta kusa." Ami ta ce, "Sai kun dawo, Allah ya kiyaye." Muka amsa da amin. Na tashi ina taune lips ɗina. Ami ta ce, "Sannu kin ji ɗiyata, Allah ya baki lafiya." Na amsa cikin sanyin murya tare da ficewa. Yaya ya biyo bayana ya kama hannuna cikin tausayawa ya ce, "Sannu baby na." Na gyaɗa masa kai kawai. Ya ce, "Har yanzu ciki na murɗa miki?" Na ce, "A'a, bakina ne kawai ke mini ɗaci, sai jikina da babu ƙwari." Ya ce, "Sorry, zai daina insha Allahu. Ko in ɗauke ki?" Na ce, "A'a, zan iya tafiya." Muka ƙarasa parking space yana zuba mini sannu. Bayan ya kira direban Ammi muka shiga motar, muka shiga baya ni da yaya ina kwance a jikinsa. Ba nisa asibitin sosai, cikin wasu 'yan mintuna muka ƙarasa. Kiran Dr. Husna Mustapha ya yi, ta yi masa kwatancen ofis ɗinta, da tambaya suka gane gurin. Sai da muka ɗan jira ta ta ƙaraso, don sanda muka je bata zo ba. Bayan ta muka bi kamar yadda ta ce har cikin ofis ɗinta, muka zauna a kujerun gaban tebul ɗinta. Dr. Husna na duban Maryam ta ce, "Amarya, ya jikin naki?" Kaina a ƙasa na amsa mata. Muka gaisa da Mustapha, ni ma na gaishe ta. Ta dube ni da kyau ta ce, "Me yake damun ki ne, ko kuma in ce ya kike jin jikinki?" A hankali na ce mata ina jin jikina babu ƙwari, ga jiri da ke damuna, sai kuma zazzaɓi kaɗan kaɗan. Jiya kuma har da amai. Mustapha kallon Maryam kawai yake yadda take faɗar abin da ke damunta, amma shi ko sau ɗaya bai taɓa sani ba, kuma sai ta dinga lafiyar ta ƙalau take. Dr. Husna ya ce yaushe rabon da Dr. Husna ta ce, "Yaushe rabonki da ki period ɗinki?" Na yi shiru don na ma manta da wani abu period. Ba tare da tunanin komai na ce, "Tun azumi." Dr. Husna ta yi murmushi tana duban Mustapha ta ce, "Za mu ɗauki jininta da kuma sauran gwaje-gwaje, sai mu gano abin da ke damunta." Ya ce, "Okay, ba damuwa."
An yi wa Maryam duk abin da ya dace, inda sakamako ya bayyana tana da shiga ciki da na sati 8. Mustapha jin abin ya yi tamkar a mafarki. Ya runguma Maryam ɗinsa cikin tsananin farin ciki da murna, ya yi wa Allah godiya babu adadi. Alheri mai yawa ya cika Dr. Husna da shi, sannan suka dawo gida. Suna dawowa gida ya bata abinci ta ci, tana gama ci sai bacci. Su Ammi duk sun shigo sun duba ta. Tattalin Maryam sosai Mustapha yake yi, baya barin ta ta yi komai na aiki. Shi yake yin komai, duk da ita ce ba ta son hakan. Ta fi so ta yi aikinta, amma ya ƙi barinta. Ko faɗan Ammi baya barin ta zuwa, saboda wai idan ta je za ta iya yin aiki a can, sai dai in ya fita ta samu ta je. Yau Juma'a wanda ya kama babbar sallah saura sati ɗaya, yau kuma ƙanan Ammi da iyalansa da mahaifiyarsu za su zo. Dama suna Dubai yana harkar kasuwancin sa, kusan watan su guda kenan
A can yau kuma za su iso Niger da yarda Allah. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.